Ana ba da labari wani malami cikin malamai magabata, dan a nuna irin yadda iliminsu yake da albarka da yadda suke da fahimta, shi bai karanta komai ba na addinin Musulunci sai littafin Ahalari. Littafin Ahalari kawai ya karanta. To da haka wata rana ya je wani ƙauye, aka sauke shi a matsayin bakon malami, yana karantar da mutane ne musulmanci. To sai irin wannan matsalar ta faru, mutane da yawa suka taru sai suka kashe mutum ɗaya. Sai aka ce a zo wajen malam mai Ahalari a tambaye shi, kuma wannan hukuncin babu shi a Ahalari ƙarara. To amma saboda kaifin ƙwaƙwalwa da hasken da Allah yake iya sa wa bawa wajen ya fahimtar da shi matsaloli da yawa tare da ƙanƙanta iliminsa, saboda tsoron Allah, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. To shi wannan malami da aka zo aka tambaye shi, aka ce, "Allah gafarta malam, mutane ne da yawa suka kashe wani, ya za a yi?" Can da ya shiru sai ya ce, "To malam mai Ahlari ya ce idza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha." Ita najasa in ta faru ta sauka a jikin tufafi, aka san ga inda take, to iya wajen ake me wankewa. Ma'ana idan mutum ɗaya ya kisa, shi a fahimtarsa daga nan aka gano shi ya kisan, sai a yi me? Shi ma sai a kashe shi. Amma fa daga iza ta ayyanatin najasatu gusila mahalluha. Sai ce wa inil tabasat, amma idan najasa ta sauka a tufafi sai ta fantsama ko ina da ina, to ya ake yi? Gusila saubu kulluhu, sai a wanke tufafin duka. Yace to idan mutane suka kashe mutum da yawa, kaga jinin ya kakkasu a kansu, sai a kashe su duka. To kuma wannan hukunci da malam mai Ahlari yayi daidai da abin da malamai suka tafi a kai, da kuma abin da Qur'ani ya nuni, da kuma abin da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar aikin sahabbansa ta nuna.